Allah ya gayi gaskiya ce Jikan Shehu yanzu yanzu ga ya ba mu kyautar naira 100,000, ya ce mutanen Ƙaura nashi ne, ya ba mu kyautar 100,000, ya ce mu sha ruwa, kuma mun gode. Kuma ya ce ba a nan kaɗai ya tsaya ba, insha Allah zai iya kacin bakin ƙoƙari ne dangane da ya ga ya taimaka ma mutanen Ƙaura. Dama ko can alheri a Jikan Shehu. Kun ji a jawabi na daga Muawiya Abubakar Dan Masani Ƙofar Mudomawa.
Allah ka dafa, Allah ya dafa. A babban mutum ya hidima, ya gwagwarmaya.
Assalamu alaikum.
To ya yi kyau, ya yi kyau.
Assalamu alaikum. Sorry.
Alhamdulillah, ya yi daidai.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, ya yi daidai.
Sannun ku ne.
Allah ya tabbatar mana da alheri. A ina ai ya yi ma ya gwagwarmaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. La la.
To Allah ya dafa mana, Allah ka dafa mana, Allah ya tabbatar mana, Allah ka cika mana.
La la. Sannu ƙoƙari. Sannu ƙoƙari.
Ƙaura dai bana mun za mu sojoji da yawa. Ya yi kyau, ya yi kyau.
Assalamu alaikum. Wai ka san ni na Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ka tabbata a ga amin.
Sannun ku da ƙoƙari.
A'a, bravo, ana da asiri.
Ka san akwai abin da ban samu.
To Allah ka cika mana, Allah ka tsaya mana, Allah ka tsaya mana.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.
Barka lafiya lau. Sannu ƙoƙari.
A'a, babban mutum, Allah ka shi ai sai sa muka shigo, sai sa muka shigo, sai sa muka zo.
Sannu ƙoƙari. Amin ya hayya kai.
Allah ya dafa, amin.
Amin amin, sannu ƙoƙari.
Allah ka nuna mana, Allah ya tabbatar mana.
Sannu ƙoƙari. Masha Allah, assalamu alaikum.
Daga ina? Mallama Gabas, eh gaskiya ne, ya hidima, alhamdulillah.
To Allah shi taimako.
Eh, daga ina? Alamin amin.
To Allah shi taimako, Allah shi taimako.
Eh, Allah ya dafa. Eh, ya yi daidai. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ya tabbatar mana da ku, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana.
Allah to Allah ya taimaka. Allah ya taimaka, Allah shi riƙa mana.
Insha Allah komai zai daidai insha Allah.
Shin muna ba wani kuɗin wani muna yan siyasa haka faɗa mana su.
Za mu iya ƙoƙarin mu, kuna ji ko? Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu insha Allah. Amin amin, Allah so ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu insha Allah. Amin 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 amin. Insha Allah, Allah ya so ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu. Amin amin, insha Allah. In Allah ya so ya yarda za ku yi nasara bana. A Allah ya taimaki ku wanda to Allah ka cika mana, Allah ka cika mana. Auren namo da ko ba haka ba babban lamba ta.
Kai ne kaga eh
To alhamdulillah, masha Allah.
kana da biro nan?
Allah ka cika mana wannan muradi insha Allah.
Ba ne in baka number ta in ka tashi ka kira ni.
In Allah ya so yarda za mu iya ƙoƙarin mu. To alhamdulillah, masha Allah.
Ba ni gani.
To alhamdulillah.
In ka tashi kira ni.
Ina ba sa
Shugaban su waɗannan.
ina
Kai wa shugaban ku?
Ina chief leader yake?
To mu je ka ja.
Me
Me sunanka kuma daga wannan ward kake?
Sunana Aliyu Suleiman, amma an fi sani na da Hawwasu. Na zo daga waɗin Sarkin Baura, Ƙaura Namoda Ƙofar Kwatarkwashi.
Inda dan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, wato Honorable Muktar Jikan Shehu, da kuma Honorable Ibrahim Kasuwar Daji suka kawo maku ziyara a wannan yanayi. Yaya kuka ji da wannan ziyara da 'yan majalisa masu wakiltar Ƙauran Namoda suka kawo maku?
To a gaskiya dai mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Kuma mun nuna farin cikin mu, sannan su ma sun nuna farin cikin su akan wannan wuri da suka gane mu. Sannan sun muna addu'a Allah ya taimake mu kamar yadda mu ma muka musu addu'a, muna neman Allah ya taimake su ga dukkan inda suka so, Allah Ubangiji Allah ya kai su. To mu ma mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma muna godiya.
To gashi 'yan majalisoshi sun maku alƙawarin cewa sai inda ƙarfin su ya ƙare na ganin cewa kun samu wannan aiki na soja. Wane irin jin daɗi da murna kuma kuke nunawa?
To a gaskiya shi ma kanshi mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi, kamar yadda ma ba za mu iya misalta kalar jin daɗin da muke yi ba. To da wannan ne muke godiya ga wannan 'yan majalisu da Allah ya haɗa mu da su na gari. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To da farko suna na Muawiya Abubakar, Ƙauran Namoda, Sarkin Mahora, Sarkin Baura, nan Ƙofar Mudoma bakin Randa Bawul.
Wane ward? To.
Kuma mun ji daɗin wannan ziyara da Jikan Shehu ya kawo muna, domin gaskiya an yi 'yan majalisu da ciyamoma da sauransu, amma Allah bai ba su ikon damar zuwa wannan wuri ba. Amma gashi nan Allah da ikonsa har Allah ya sa wannan gwamnati ta Jikan Shehu har ya zo cikin wannan kaf ta sojoji, ya zo ya kawo mana ziyara, kuma muna godiya 100%. Kuma mu inda ya shiga muna tare da shi.
Suna da kuma wace ƙaramar hukuma?
Assalamu alaikum. Ni sunana Ismail Suleiman. Na zo daga Ƙauran Namoda, Sabuwar Ƙaura, layin IO. To a gaskiya mun yi shekaru da dama ba mu samu ciyaman mai kama da Jikan Shehu ba.
Dan majalisa.
Dan majalisa mai kama da Jikan Shehu ba. To a lokacin da muka same shi, gaskiya mun gode ma Allah, mun yi murna kuma mun ji daɗi, mun taya murna kuma. To saboda haka a yanzu ya taso tun daga ofis ɗin shi ya zo sanadiyar mu kuma sanadiyar 'yan uwanmu ga sunan. To mu ba abin da za mu ce wa Jikan Shehu, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira.
To mun gode.
Kagara.
Yawwa, masu kallon mu da sauraron mu, gashi dan majalisa Honorable Ibrahim Kasuwar Daji ya kawo ziyara a wannan wuri. Wani irin jin daɗi gare ka?
A matsayina na ɗan Ƙaura ta Kudu kuma mai kishin wajensa, ina mai miƙa godiya ta musamman ga honorable da ya zo ya ziyarce ni a wannan hali na a matsayina na ɗan wannan ɗin shi, ɗan area shi, kuma ya zo ziyara ta, kuma lalle lalle na ina cikin farin ciki sosai sosai.
To Honorable Ibrahim Kasuwar Daji dan majalisa ne mai wakiltar yankin ka. To gashi kuma ya ziyarce ku har ya kawo muku ziyara na ganin cewa sai kun samu wannan aiki insha Allah. Wani jin daɗi zaka nuna ga shi dan majalisa?
A ina mai matuƙar jin daɗi da farin ciki sosai. Ina mai nuna ma 'yan uwana na Ƙaura ta Kudu cewa lalle Honorable Ibrahim Kasuwar Daji ne mai kishin wannan ɗinsa ne, kuma lalle lalle yana da adalci sosai sosai, tunda har ya nuna cewa yana kishin mu ya zo ziyartar mu.
To muna godiya. A sha abun nan.
Eh, to ya ba mu ₦100,000, ya ce mu zo mu rarraba ma 'yan uwanmu, mu yi haƙuri a hakan ma ba a soma ba, yanzu aka soma. Kuma banda wannan ma ai saura suna bi ma 'yan uwansu, to mu namu ba irin nasu ba ne. Muna godiya ƙwarai da ƙwarai.
Maganar da ya faɗi Allah ya gayi gaskiya ce. Jikan Shehu yanzu yanzu ga ya ba mu kyautar ₦100,000, ya ce mutanen Ƙaura nashi ne, ya ba mu kyautar 100,000, ya ce mu sha ruwa, kuma mun gode. Kuma ya ce ba a nan kaɗai ya tsaya ba, insha Allah zai iyakacin bakin ƙoƙari ne dangane da ya ga ya taimaka ma mutanen Ƙaura. Dama ko can alheri a Jikan Shehu. Kun ji a jawabi na daga Muawiya Abubakar dan masani Ƙofar Mudomawa.
Mai girma dan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, gashi kun zo wannan wuri na ganin cewa waɗanda kuke wakilci sun samu nasara, musamman matasa ne dai daga shekara 20 da wani abu zuwa ƙasa, inda suke neman wannan aiki na soja, kuma gashi kun yi tattaki kun zo har wannan hedikwatar runduna na ganin cewa mutanen yankin ku sun yi nasara. Wani bayani gare ka ga al'umma yankin da kake wakilta na Ƙauran Namoda?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci. Yau na shigo barak ta sojoji ta jiha babba ta jiha a nan Gusau, wanda yaranmu da ke yankunan mu, musamman yanki na Ƙaura ta Arewa, sun zo suna ɗaya daga cikin waɗanda ke neman wannan nasara ta kasance su zama jarumai waɗanda za su taimaka ma al'ummar jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya domin gudanar da aiki da tsaro. A gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki sosai, kuma insha Allah muna taya su addu'a, Ubangiji Allah ka ba su nasara kuma ya sa su yi nasara, Allah ka tabbatar musu da wannan nasara, su samu nasara, su yi wini, ya kasance insha Allah sun zama sojoji a matakin ƙasa don kasancewa su zo su taimaka muna domin da halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki kuma ƙasa baki ɗaya.
To Honorable, gashi ka san akwai ɗan ƙorafi da ake yi idan an yi screening nan kuma an je abun nan Kaduna, can ma ana iya ƙara wani screening. To me kake tunanin ganin cewa abun da za a yi a can kuma Kaduna?
To abun da ya faru a nan insha Allah shi zai faru a Falgore in Allah ya so ya yarda. Domin Allah kalamarin nan kuma shi ka badawa, kuma mu mun ban ma Allah, kuma al'ummar Ƙauran Namoda na sani mutane ne jajirtattu masu addu'a, kuma za su ci gaba da taya wa'annan ƙanne namu addu'a da niyya Allah ka ba su wannan nasara, domin ba mu da wani abu da kai mai addu'a. Allah ka ba da abun nan kuma gare muka nema, saboda haka insha Allah Allah zai taimaka, za a yi nasara kuma za a cimma abun da ake so in Allah so yarda.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.